Gari ya waye a Najeriya, Nijar, Kamaru da kuma Chadi. Sashen Hausa na BBC ke fata kun wayi gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji sakataren harkokin wajen Amurka ya amince shugabannin Laraba sun fusata kan shirin Trump na sauya Falasɗinawa matsuguni. Shugaba Trump ɗin ya ce sun cimma matsaya da India kan yawan mai da iskar gas inda za ta shigar da shi ƙasar ta. Da alama kuma kalaman shugaban jam'iyyar APC kan 'yan arewa su bar shugaba Tinubu ya yi wa'adin mulki na biyu na ci gaba da tada ƙura a Najeriya.
Mun san ba wanda ke bada mulki sai Allah. So wa ya san wa zai gobe har yana magana 2027. Mu a yanzu 'yan arewa ai magana cewa ko wannan ko ɗan kudu ko ɗan arewa, ai yanzu an sha mu mun warke. Kar mu ɗauko faɗa mu jefa mashi.
Gwamnatin Najeriya da jihohin da ke fama da matsalar tsaro sun ƙaddamar da wani shiri mai taken Tudun Mun Tsira.
To kana ba da dama wanda wasu daga cikin 'yan ta'adda suke da shirin su tuba, ko da kuwa tuban nan dan wahala ne, kamar yadda muke gani ga 'yan bindigan jihar Zamfara. Mutum ya tuba ba tare da ya sa maka wani sharaɗi ba.
Akwai kuma labarin wasanni, amma za mu fara da labaran duniya. Sunana Badriya Tijjani Kalarawi. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya amince yawancin shugabannin ƙasashen Laraba sun fusata kan shirin shugaba Trump na kwashe Falasɗinawa daga zirin Gaza. Sai dai ya shaida shirin rediyo na Amurka cewa idan har shugabannin ƙasashen Larabawan suna da wani tsari da ya fi wanda Trump yake da shi, to su gabatar da shi. Manyan jami'an diflomasiyyar Amurka dai sun ce ƙasashen Larabawan suna da daɗaɗɗen tarihi na ƙin yi wa Falasɗinawa komai, kuma a yanzu babu wadda za ta amince da Falasɗinawa su koma ƙasarsu. Sai dai masu aiko da rahotanni sun ce sama da Falasɗinawa miliyan 2 ne ke zaune a Jordan, yayin da sauran ƙasashe ke ba da tallafi. A gobe Asabar ne kuma Mr. Rubio ɗin zai isa ƙasar Masar. Ana kuma kyautata zaton batun yadda za a yi da zirin Gaza na sahun gaba a abin da za su tattauna da shugaba Abdul Fattah al-Sisi na ƙasar ta Masar. Shugaba Donald Trump ya ce sun cimma wato matsaya da Firaministan India Narendra Modi domin ƙasar ta ƙara yawan mai da iskar gas inda take shigarwa Amurka a wani mataki na cike giɓin kasuwancin da ke tsakanin su. A wurin taron manema labarai a fadar White House, Mr. Trump ya ce Amurka za ta ƙara yawan makamai da take saidawa India na biliyoyin daloli, za kuma a saida mata jirgin soji samfurin wato F-35. Mr. Modi dai ya ce akwai buƙatar aiki tare domin tabbatar da hakan.
21st century is a technology-driven
Ya ce ƙarni na 21 lokaci ne da fasaha ce kaɗai ke tafiyar da shi. Aiki tare a ɓangarori da dama, musamman ma dai fannin kimiyya da fasaha tsakanin ƙasashe, zai yi tasiri wajen ci gaba da kuma samar da dama ga ƙasashen. To shugaba Donald Trump a nan ma ya sake nanata barazanar sanya haraji kan kayan da ake shigar da su Amurka daga wasu ƙasashe, inda ya ce a wasu lokuta ƙasashe aminan Amurka kan kasance makiyanta idan ana batun kasuwanci. Da yake jawabi a ofishinsa, ya ce ƙungiyar Tarayyar Turai na ɗaukar mummunan mataki kan kayan da ƙasarsa ke shiga da su nasu ƙasashen, musamman ma dai kayan amfanin gona. Ya ƙara da cewa zai tattauna da jami'an gwamnatinsa kan yadda za su fito da sabon tsarin haraji ta yadda ƙasashen za su yi gaggawar sake nazari kan kayan da Amurka take shiga da su can. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaba Emmanuel Macron na Faransa ya gargaɗin salon da aka ɗauka na yarjejeniyar zaman lafiya za ta kawo wato da za ta kawo ƙarshen yaƙi tsakanin Rasha da Ukraine ba za ta yi kyau ga kowa ba, ciki har da Amurka. A wata tattaunawa da ya da jaridar Financial Times, Mr. Macron ya ce shugaba Volodymyr Zelensky shine kaɗai zai iya yin sasanci a madadin ƙasarsa. Wani tsohon sanata a jam'iyyar Republican wato Rick Santorum ya kafe dole Ukraine ta kasance a tattaunawar.
I don't anticipate that Donald Trump is going to dictate terms to Ukraine.
Ya ce ba na zaton Donald Trump zai sanya wa Ukraine sharaɗin shi zai faɗa wa Ukraine ɗin abin da za ta ce, kuma ina ganin babu wanda zai mara masa baya a nan Amurka. Dole Ukraine ta shiga batun domin ƙasar ta ce. To nan da sa'o'i kaɗan ne ake sa ran wata ƙaƙƙarfar guguwa za ta faɗa a arewa maso gabashin ƙasar Australia. Guguwar da aka wa lakabi da Zelia za ta zo da ƙaƙƙarfar iska mai gudun sama da kilomita 300 cikin sa'a guda. Za kuma ta zo da ruwan sama da tsawa gami da ambaliyar ruwa. Tuni dai aka rufe tashar ruwa ta Headland, wadda ta yi fice wajen safarar ƙarafa zuwa ƙasashen ƙetare. An kuma rufe makarantu da manya da ƙananan shaguna. Wato jihar Western Australia kuwa an yi shirin ko ta kwana. To ƙarshe.
Labaran duniyar kenan. Kuma jalla sai kuma rahotanni inda za mu faro daga Amurka. Shugaba Donald Trump ya ce sun cimma matsaya da Firaministan India Narendra Modi domin ƙasar ta ƙara yawan mai da iskar gas da take shigarwa Amurka a wani mataki na cike giɓin kasuwanci da ke tsakaninsu. A wurin taron manema labarai a fadar White House, Mr. Trump ɗin ya ce Amurka za ta ƙara yawan makamai da take saidawa India na biliyoyin daloli. Za kuma ta saida mata jirgin yaƙin soji samfurin F-35. Ga rahoton Aisha Sharif Bafa.
Shiri ne wanda gwamnatin tarayya bisa haɗin gwiwan.
To sai ku yi mana aikin gafara saboda kutsen da wannan sauti yayi, amma bari za mu sake koma rahoton namu na Amurka, amma yanzu bari mu nufi Najeriya, inda shalkwatar tsaron Najeriya ta kaddamar da tudun mun tsira a jihar Zamfara domin 'yan fashin dajin da ke son ajiye makamansu a yankin arewa maso yamma. Rahotanni sun ce tudun mun tsiran wani shiri ne na musamman na sojoji da zai baiwa 'yan tada kayar baya da 'yan fashin daji da suka tuba domin su koma cikin al'umma. Shirin da an tsara shi ne akan sigogi guda biyar kamar ajiye makamai da kwance ɗamara da saukewa mutane wato kangara da kuma gyara zama kana da mayar da su cikin al'umma. Suleiman Bala Idris shine mai magana da yawun gwamnan Zamfara, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Muktari Adamu Bawa.
Shiri ne wanda gwamnatin tarayya bisa haɗin gwiwan gwamnatin jihar Zamfara da sauran jihohin arewa maso yamma suka samar da shi. Ita jihar Zamfara ita ce ta bayar da muhalli. Shiri ne wanda duk 'yan bindigan da suke ganin cewa sun gaji ba su iyawa, musamman ganin yadda aka takura musu da farmaki, ana kashe su ba dare ba rana, an kai su bango suna neman mafita. To duk wanda yake ganin ya gaji baya iyawa kuma yana tsoron ya mutu, to sai ya kawo kan shi ya miƙa wuya ya aje bindigan ba tare da wani sharaɗi ba, kamar yadda gwamna ya faɗi yayin ƙaddamarwa.
Kamar menene hikimar shi wannan shiri da kuka kira kamar tudun mun tsira ga 'yan fashin daji?
Eh, hikiman shine duk lokacin da ake yanayi na yaƙi, kuma yaƙin ana kyautata zaton cewa ya soma kai gangara, ya soma kai ƙarshe, an soma cin ƙarfin shi, to kana ba da dama wanda wasu daga cikin 'yan ta'adda suke da shirin su tuba, ko da kuwa tuban nan dan wahala ne, kamar yadda muke gani ga 'yan bindigan jihar Zamfara. Ko da tuban nan dan wahala ne, to ana ba da wannan kafan mutum ya tuba ba tare da ya sa maka wani sharaɗi ba, kuma tuban na gaske ba tuban muzuru ba, ya yi tuban gaske domin an riga an ci ƙarfin gungu-gungu na 'yan bindiga da ke faɗin jihar Zamfara. Mafi yawan wuraren an ci ƙarfinsu, sun tarwatse, wasu sun gudu sun bar iyali, wasu sun gudu sun bar abubuwan da suka tara.
Mutane da yawa za su yi mamaki ganin an san matsayin kamar ita gwamnatin jihar Zamfara na cewar ba za ta yi sulhu da 'yan fashin daji ba, kuma a baya-bayan nan ma gwamnan ya sake nanata wannan cewar ba zai bi a matakin da wasu jihohi makwabtansa suka ɗauka na yin sulhu ba, amma kuma sai gashi kuna ba da abin da kuke cewa tudun mun tsira. Baka ganin kamar an ƙi cin biri ne an zo an ci dila?
A'a, a'a, wannan sam ba ɗaya ba ne, ai babu haɗi. Wannan na da bambanci tsakanin sulhu da wannan shiri. Abin da ake cewa sulhu shine a zo a zauna a tebur, a yarjejeniya, a fahimci juna, kai ka aje wani abu naka, a'a, kai ma aje wani abu naka, a'a, to sai a zo a haɗu a tebur a ce to an haɗu kan teburin sulhu, wani kuma akwai wanda ke muku sulhu. Wannan ba fa magana ake na sulhu ba, wannan magana ake ta mun fi ƙarfin mutanen nan.
Wani zai ce su waɗannan mutane waɗanda ake zargin cewar sun kai hare-hare, sun sace mutane bila adadin, sun yi kashe-kashe, tunanin shine hukumomi za su yi duk abin da za su iya na su ga cewar an kama waɗanda aka tabbatar sun aikata laifi, an gurfanar da su a gaban shari'a, an hukunta su, maimakon a ce an ba su tudun mun tsira inda za a zaunar da su, a ba su abinci, a kula da su su da iyalansu.
Waɗanda ake ba tudun mun tsira fa akwai iyalai, akwai mata, akwai ƙananan yara. Ko yaƙi kake yi kana kashe mata da ƙananan yara ne? Baka kashewa, baka kashe mara lafiya, baka kashe mata da ƙananan yara. Abin da muke cewa shine mutanen nan ya zuwa yanzu, har yanzu maganan da muke yi da kai, ko a yau ɗin nan an kashe manya-manyan 'yan bindiga a jihar Zamfara. A tarwatsa suke, sun shiga cikin masifa. Mata da ƙananan yara ba za ka ɗora musu alhakin dabbancin da wasu daga cikin 'yan bindigan suka aikata ba. To wannan tudun mun tsiran ba wai muna cewa za mu je mu ɗauko mutane irin su Turji ba ne. Yanzu Turji zai zo ya ce mana ya tuba, mu amshe shi? Ai neman shi ake ido rufe.
Suleiman Bala Idris kenan mai magana da yawun gwamnan jihar Zamfara. To 'yan siyasa da ƙungiyoyin Arewa sun yi martani ga kalaman shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Abdullahi Umar Ganduje, wanda ya nemi 'yan arewacin Najeriya su haƙura da neman shugabancin ƙasar a 2027 har sai shugaba Tinubu ya kammala wa'adin mulki na biyu. Martanin nasu dai na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da ganin alamun ƙulla haɗaka tsakanin 'yan siyasa da kuma kafa ƙungiyoyi, musamman ma dai masu ikirarin kare martabar shiyoyi, da cewa akwai sauran akalla shekara 2 kafin babban zaɓen ƙasar. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
A lokacin wata ziyara da jami'an cibiyar tallata ayyukan shugaba Tinubu suka kai wa shugaban jam'iyyar APC na ƙasa a ranar Talatan da ta gabata ne, Abdullahi Umar Gandujan ya jaddada goyon bayansa ga tsarin nan na karɓa-karɓar shugabanci a Najeriya. Yana mai gargaɗin 'yan siyasar Arewa masu sha'awar tsayawa takara a 2027 cewa shugaba Tinubu yana da sauran wa'adin mulki kafin Arewa ta karɓa. Tsohon gwamnan jihar Sokoto, Alhaji Attahir Dalhatu Bafarawa, yana daga cikin waɗanda suka yi martani ga Gandujan.
A matsayinmu na musulmi mun san ba wanda ke bada mulki sai Allah. So wa ya san wa zai gobe har yana magana 2027? Mu a yanzu 'yan arewa ai magana cewa ko wannan ko ɗan kudu ko ɗan arewa, ai yanzu an sha mu mun warke. Amma bayanin shi na cewa ga ƙa'idar su kar mu ɗauko faɗa mu jefa mashi, shi na magana a mutanen su na APC na arewa.
Kamar to ku da ba 'yan APC ba amma 'yan arewa, ba barazana ce gare ku ba, domin kila akwai wanda kuke da shi da kuke sa ran zai iya zuwa ya fitar da al'ummar ku daga cikin halin da suke ciki?
Ni ka san ba ɗan PDP nake kuma ɗan APC nake ba. In lokaci ya zo kuma muna raye muna lahiya, wannan ya zama dole. Kada Allah shi ba mu dubaran mu. Na tabbatar da tunda mun koma ga Ubangiji muna roƙon shi, Allah shi zai sa mana mahita. Duk kuma inda ka ga mun kai, Allah ya ce mu je can dan ba mu sake karambanin wa Allah gangancin abinda gonar da muke shiga wadda ba ta mu ba.
Baya ga 'yan siyasar Arewa, su ma ƙungiyoyin yankin sun yi irin nasu martanin. Comrade Awal Abdullahi Aliyu shine shugaban ƙungiyar 1917, wata gamayyar ƙungiyoyin kare muradun Arewa.
Yana magana ne da 'yan jam'iyyar APC da suke da katin zama 'yan jam'iyyar APC. Da haka ba yi da hurumin da zai iya umarnin baki ɗaya arewa ya ce kaza za ku yi ko kuma kaza ne ba za ku yi ba su bari. Kar ka manta kowace jam'iyya za ta tsaye da ɗan takaranta da kuma hujjojin da za ta iya baiwa al'umma, musamman mu namu na arewa, da zai nuna cewa wannan ɗan takarar ya cancanci a zaɓe shi ko ya zo ya yi mulki a sabon karni ko kuma ya ci gaba da mulki. Amma mu alƙalman da muke dubawa, waye yake da ƙudurin da zai warware matsalolin da arewa suke fuskanta, ya kawo wa arewacin Najeriya da al'ummar arewa ci gaba.
Duk dai da martanin da wannan kalamai suka janyo, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa ya ce ba gudu ba ja da baya. Malam Muhammad Garba shine shugaban ma'aikatan ofishin jam'iyyar APC na ƙasa.
Kuma ya yi bayani ya ce a baya ɗan arewa ya zo ya shekara 4, ya sake shekara 4, shekara 8 kenan. Saboda haka a wannan tsari na karɓa-karɓa tsakanin kudu da arewa, yanzu ɗan kudu ya karɓa, kuma ɗan kudu nan sai ya zamana ɗan jam'iyyar APC ne. Saboda haka a tsarin jam'iyyar APC shine za ta ci gaba da amfani da wannan tsari na karɓa-karɓa tsakanin kudu da arewa.
Masu sukar daga cikin abin da suke faɗi shine wannan fa ba rubutaccen al'amari ba, kuma suna ganin cewa kenan an tauye haƙƙin wasu nasu fito su tsaya su takara. Ba ku kallon abin ta wannan fuska?
Shi ma ya yi wannan bayanin, tsari ne aka gudanar da shi domin tabbatar da cewa kowane ɓangare na Najeriya an ba shi dama domin ya zo ya mulki wannan ƙasa. Amma tsari ne da zai kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali.
A yanzu dai ana iya cewa an shiga irin yanayin nan na ba a san maci tuwo ba sai miya ta ƙare. Badamasi Abdulkadir Muktar, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To har yanzu dai muna Najeriya, inda kungiyoyi da masu ruwa da tsaki ke ci gaba da nuna damuwa kan jan kafar da hukumar zaɓe ta INEC ke yi wajen gudanar da zaɓukan cike gurbi na 'yan majalisun tarayya da suka rasu ko kuma suka ajiye mukamansu. 'Yan majalisar dattawa da na wakilai da kuma na jihohi fiye da 10 ne dai suka rasu, wasu matan a shekara ta 2023, amma har yanzu babu labarin shirya zaɓukan cike gurbin wato kujerun nasu. Wakilinmu na Kano Zaharaddin Lawal ya yi mana nazari kan wannan batu, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Wasu daga cikin 'yan majalisar dai sun rasa rayukansu ne 'yan watanni bayan sun lashe zaɓen 2023, kuma a cikinsu har da Isa Dogon Yaro wanda ya wakilci Babura da Garki a majalisar tarayya daga jihar Jigawa.
Sai kuma Abdulkadir Jelani Ɗanbuga daga ƙananan hukumomin Isa da Sabon Birni daga jihar Sokoto. Sai Sanata Ifeanyi Uba daga jihar Anambra. Hajiya Zainab Aminu Abubakar da ke magana da yawun hukumar zaɓe a Najeriya ta tabbatar da cewa lallai an samu giɓin waɗannan 'yan majalisar.
Kawo yanzu muna da guda 16 waɗanda sun kasu kashi-kashi. Akwai guda biyu sanatoci da akwai guda biyar kujeran 'yan majalisan wakilai, akwai kuma guda tara kujeru ne na 'yan majalisun jiha, wanda ya karkasu a jihohi daban-daban da kuma kamar mu ce mazaɓu daban-daban. Kuma waɗannan giɓin sun samu ne a dalilin wasunsu mutuwa ne, an rasa mai kujera, wani kuma ya aje muƙamin ne ya karɓi wani muƙami na daban, misali kamar sanata ko memba na majalisan wakilai.
Rashin waɗannan 'yan majalisar dai ya bar wani gagarumin giɓi da har ƙungiyoyin da ke rajin kyautata rayuwar al'umma suka shiga gunaguni. Auwal Musa Rafsanjani shine shugaban ƙungiyar CISLAC mai bibiya da inganta ayyukan majalisa da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya.
Ita demokuraɗiyya wakilci ne na jama'a, saboda haka dole ne a hukumar zaɓe ta gaggawar tabbatar da kan cewa da su jam'iyyu an kawo ƙarshen ci gaba da ƙin yin wannan zaɓuka da ya dace a ce an maida gurbin waɗanda ba sa nan Allah ya musu rasuwa.
Na sake tuntuɓar Hajiya Zainab Aminu ta hukumar zaɓe INEC don jin abin da ya sa suke jan ƙafa wajen gudanar da zaɓen cike gurbin 'yan majalisar.
Shi wannan zaɓe na cike gurbi abu ne da yakan iya faruwa, kamar misali muka ɗau mutuwa, abu ne wanda ba a san da zuwan shi ba. Haka ajiye mukamin abu ne wanda doka ta ba su daman za su iya ajiye wani mukami domin su je su yi takarar wani. So hukuma ba ta yin kasafi idan ta je kai kasafin kuɗi a gaban majalisa na shekara, ba ta tafiya da wa'annan kuɗaɗen wa'annan zaɓukan, dan abu ne da bata san da zuwansu ba. To yanzu haka abin da muke magana, hukuma ta je gaban majalisa ɗin ta koka na buƙatar a samar mata kuɗin da za ta gudanar da wa'annan zaɓuɓɓuka. Muna jira da zarar wa'annan kuɗin sun samu, hukuma za ta aiwatar da wannan zaɓukan.
To amma a cewar Auwal Musa Rafsanjani na ƙungiyar CISLAC, wannan ba hujja ba ce da za a bar kujerun jama'a a majalisa babu wakilci tsawon fiye da shekara guda.
Saboda haka in dai har ana so a jama'a a san cewa ana yi da su ko kuma ana wakiltar su, kuma su san cewa demokradiyyar nan suna ɗaya daga cikinta ko kuma suna cikinta, to dole ne a mai da gurbi na waɗanda ba sa wajen don sababbin wakilai da su je don su tabbatar da kan cewa suna wakiltar jama'a su, kuma ana kawo maganganun da yake zai kawo ci gaba da waɗanda suke waɗannan mazaɓa. In ba haka ba, to gaskiya an yi abin da ba adalci ba.
To sai dai Hajiya Zainab Aminu Abubakar ta bayyana cewa ita ma INEC da kanta ta damu da rashin gudanar da zaɓukan, saboda a cewarta akwai manyan ayyukan da suke gaban INEC ɗin da suke ɗauke mata hankali, kamar shirye-shiryen zaɓen jihar Anambra da za a yi a watan Nuwambar shekarar nan, da zaɓukan shugabannin ƙananan hukumomin birnin tarayya Abuja, da kuma ci gaba da yin rijistar zaɓe. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 12 a Najeriya, Nijar, kamar da kuma Chadi. Shida saura minti 12 kenan agogon GMT da Ghana da Masaliyo. Wannan shiri yana zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba cikin shirin muna ɗauke da labarin wasanni. To madalla, idan muka koma babban labarinmu, shugaba Donald Trump ya ce sun cimma matsaya da Firaministan India Narendra Modi domin ƙasar ta ƙara yawan mai da iskar gas da take shigarwa Amurka a wani mataki na cike giɓin kasuwancin da ke tsakaninsu. Ga rahoton Aisha Sharif Baffa.
A yayin taron manema labaran da suka gudanar a fadar gwamnatin Amurkan, shugaba Trump ya bayyana cewa
The Prime Minister and I also reached an important agreement on energy that will
Ya ce Prime Minister India da ni mun cimma muhimmiyar yarjejeniya a yau akan batun da ya shafi makamashi, wanda hakan zai dawo da Amurka matsayinta na jagaba wajen samar da mai da iskar gas ga India. Shi ma Prime Minister na India Narendra Modi ya yi maraba da wannan ci gaba da ƙasashen biyu suka samu, inda ya kuma ƙara jaddada buƙatar haɗin kai a tsakanin ƙasashen biyu. Ziyarar kwanaki biyun da Mr. Modi ya kai Amurka.
Na zuwa ne a yayin da a baya-bayan nan shugaba Trump ya bayar da umarnin cewa dukkan ƙasashen da ke hulɗar kasuwanci da Amurka, ciki har da Indiyan, za su fuskanci ƙarin haraji akan kayayyakin da suke shiga da shi cikin ƙasarsa. Tuni dai dama Mr. Trump ya ƙara harajin kashi 10% akan kayayyakin da ake shiga da su Amurka daga China. Kazalika ya sanya ƙarin harajin akan kayayyakin da ake shiga da su daga Canada da kuma Mexico. Tun da farko ana tunanin cewa Mr. Modi na iya rage wasu shingen kasuwanci kan muhimman kayayyakin da Amurka ke shiga da su domin daƙile duk wani ƙarin haraji da za a iya sanya masa. Ana kuma sa ran shugaba Trump zai nemi India ta kwashe 'yan ƙasarta da ba su da takardun izinin zama a Amurka. Wasu alƙaluma dai sun ce kusan Indiyawa 700,000 ne ke zauna a Amurka ba bisa ƙa'ida ba.
Rahoton da Aisha Sharif Baffa ta haɗa mana kenan. To idan muka koma Najeriya, majalisun tarayya a ƙasar sun amince da kasafin kuɗin bana na sama da naira tiriliyan 54. Majalisar Dattijai da takwarata ta wakilai duk sun amince da kasafin kuɗin ne a zama daban-daban da suka gudanar bayan tafka muhawara akan kasan da aka ware wa ma'aikatu da kuma hukumomi. Ga ƙarin bayanin Muktari Adamu Bawa.
Shugaban Majalisar Dattijai Sanata Godswill Akpabio ya ba da ƙididdigar kasafin kuɗin na bana, inda da farko ya ce an ware naira tiriliyan 3.65 ga sassan gwamnatin da ake ware musu kasansa daga tushe, kamar majalisun tarayya da ɓangaren shari'a, sai naira tiriliyan 14.32 na biyan basuka. Ayyukan yau da kullum kuma sun samu naira tiriliyan 13.6, yayin da manyan ayyuka aka keɓe musu naira tiriliyan 23.96. Manyan ayyukan dai sun ƙunshi samar da ababen more rayuwa da bunƙasa ɓangaren lafiya da na ilimi da kuma tsaro. Sai dai ware naira tiriliyan 14.32 domin biyan basuka na nuni da ƙaruwar basukan da ke kan Najeriya, lamarin da ke janyo damuwa akan ɗorewar tsarin harkokin kuɗin ƙasar na dogon lokaci. Harkokin bunƙasa noman rani za su samu naira biliyan 380, sai naira biliyan 300 don ginawa da gyaran manyan tituna a faɗin ƙasar, yayin da aikin shimfiɗa titunan jirgin ƙasa a biranen ƙasar ya samu naira biliyan 400. Shugaban kwamitin kasafin kuɗi na Majalisar Dattijai Sanata Adeola Olamilekan ya ce kasafin kuɗin na 2025 ya kuma yi sabon tanadin naira biliyan 300 domin cike giɓin da Najeriya za ta samu bayan gwamnatin Amurka ta dakatar da tallafin da take baiwa ƙasar a ɓangaren lafiya. Nan gaba ne ake sa ran aikawa shugaba Bola Ahmed Tinubu kunshin kasafin kuɗin na bana bayan majalisun biyu sun yi zaman daidaita sassan da suka samu saɓani a kai.
A gaida Muktari Adamu Bawa, to kafin mu ci gaba ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A wannan makon ne 'yan Najeriya suka wayi gari kwatsam da ƙarin kuɗin kiran waya da na data da kamfanonin sadarwa suka yi a wani abu da ya janyo cece kuce a tsakanin 'yan ƙasar. Hakan kuma na zuwa ne a daidai lokacin da 'yan Najeriya ke kukan rashin ingantaccen sabis daga waɗannan kamfanonin sadarwar.
Ba zai yiwu ba a ce ba a samun biyan buƙata wajen samun abin da ya kamata na sadarwa mai kyau, kuma a zo a ce za a ƙara mutane kuɗi. Wannan ba abin da ya kamata ba ne.
Shin nawa ne ƙarin da aka yi? Wani tasiri ƙarin zai yi a rayuwarku?
Ana wahala ko ba su gani ne halan sai dai a ƙara kuɗi. Wato ƙasar nan komai dai a ƙara, talaka ya wahala. Albashin kam nawa ne? Albashin 70,000 yau, 70,000, 70,000 nawa yake? Kuma a 70,000 din ma ba kowa ne ya samu ba.
Kuma wani mataki hukumomi ke ɗauka kan lamarin? Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a cikin shirinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To domin shiga cikin shirin da za mu gabatar da daren yau Juma'a, sai ku aiko mana da ra'ayoyinku kamar yadda kuka saba. Wasu masu rajin inganta rayuwar mata a jihar Kano sun yi kira ga mahukunta akan su farfaɗo da darasin koyar da tattalin gida, wato home economics, a makarantun sakandare na mata na jihar. Suna cewa dawo da darasin tattalin gida zai taimaka wajen koyar da mata kula da gida da rage mace-macen aure. To domin jin ƙarin bayani na tuntuɓi ɗaya daga cikin matan mai suna Mai Jidda Yahaya Rimi, ga kuma ƙarin bayanin da ta yi min.
Abin da ya ja hankalinmu muke fafutuka domin a dawo da subject ɗin home economics, wato food and nutrition, home management, clothing and textile. Wa'annan guda uku su ne subject da suke ƙarƙashin home economics. Ko dai shi amfanin home economics a wurin 'ya mace yana da yawa, don ilimi ne gaba ɗaya na rayuwa.
Haka.
In aka ce rayuwa, yana nufin ɓangaren abinci, ɓangaren kula da gida, ɓangaren Tufafin sawa. To daman menene dai rayuwa? Kusan dai duk su ne. So idan abubuwa da suke faruwa a yanzu, yawanci yaran da suke more especially government schools ba su cika wucewa ma su tafi jami'a da yawa ba, akan yi musu aure. A sakamakon haka kuma sai kiga an zo ana samun matsala, yarinya bata iya gyaran gida ba, gyaran jiki, sai a riƙa samun matsala har in ba a yi sa'a ba aure yana mutuwa.
Amma ba kwa ganin cewa akwai waɗansu kwasa-kwasai sababbi da aka fito da su na zamani da su ne suka tilasta aka jingine shi wannan wato ilimin tattalin gida ɗin da kuke magana a kai?
Eh, shi ba wai an daina yin shi ba ne, an maida shi elective ne. So sai kuma mutane wasu yawanci da yawa malamanmu ko exam officers ɗin ba sa gane bambancin catering da home economics. Sai a
Wato na koyar da girke-girke da kuma koyar da wato ilimin sanin yadda za a yi tattalin gida.
Tattalin gida. To catering is more of sana'a. To shi kuma home economics ya wuce nan. Shi gaba ɗaya rayuwar ce gaba ɗaya. Misali akwai factors to consider when choosing a husband. To tun daga nan har zuwa auren, har zuwa haihuwa, duka akwai shi a cikin home management. Har bayan kin haihu yanda za a shayar da yaro, yanda za a kula da shi, ɗabi'un yaro tun daga zero zuwa shekaru duk akwai shi ana koyarwa. Kin ga ko wanda ya samu wannan ilimin da wanda bai samu ba ba za su taɓa zama ɗaya ba.
To su hukumomi me suka ce game da wannan koke da kuka gabatar musu?
Sannan eh, sun yi na'am kuma sun ji daɗi, shi yasa mai girma gwamna ya ɗauki nauyin wannan taro da muka yi 100% domin me shi ma gaba ɗaya kwamishinan ilimi gaba su PAMSEC ba wanda bai yi na'am da wannan abu ba, kuma insha Allah za a samu nasara.
Mai Jidda Yahaya muke na mai fafutuka kan sha'anin mata a jihar Kano. To sai kuma labarin wasanni a taƙaice ga Awal Ahmad Janyau.
An fafata wasannin cike gurbi na gasar Europa League ta Turai, kuma ƙungiyar Fenerbahce ta Turkiyya ta doke Anderlecht ne da ci 3-0. Real Sociedad kuma ta tafi gidan Midtjylland ne ta doke ta 2-1. Ajax ma dai ta tafi ne ta doke Royal Union ta Belgium da ci 2-0. A yau ne kuma Chelsea za ta kai wa Brighton ziyara a filinta na Amex a gasar Premier ta Ingila. Chelsea da ke fuskantar ƙalubale a bana za ta buga wasan ne ba tare da Nicolas Jackson ba saboda rauni. A makon da ya gabata da Brighton ta doke Chelsea a gasar FA da ci 2-1. Kuma tun da Chelsea ta samu sa'ar Tottenham 4-3 a watan Disamba ba ta sake yin nasara ba a wasannin da take kai ziyara a gasar Premier. Magoya bayan Arsenal kuma sun ce suna cikin garari bayan da Kai Havertz ya shiga lissafin 'yan wasan gaban ƙungiyar da ke fama da rauni.
Sunana Alhaji Amon mai Arsenal. Wallahi ba ƙaramin garari muka shiga ba. Saboda me? Saboda injury na Saka har yanzu mu mai da gurbin sa ba. Kama kama kawai muke yi, sannan ga Mataleni shi ma ba mu da tabbas a kansa injurin zai tafi. Ga Trossard, duk ba mu da tabbas akan yan wasan, saboda haka mu muna cikin ƙalubale. To shi kan shi Raheem Sterling ƙarfin sa ya riga ya ragu ba kamar da ba, ba za mu ɗaura confidence ɗin mu akan Raheem Sterling ba. Kuma ga shi shekarar mu kusan 21 ba mu ɗau kofin nan na Premier League ba. Kuma a banan ma babu alamun za mu ɗauka a wannan injurin da yake bibiyan mu. Kamar alamu dai kawai dai muna ƙarfin maza ne dai muna ambaton dai ɗaukan kofin nan a baki, amma gaskiya alamun suna nuna cewar ɗaukan kofin nan zai mana wahala duba da injurin da muke da shi.
Arsenal ce dai ta biyun teburin Premier da tazarar maki 7 tsakaninta da Liverpool da ke jan ragamar teburin. Raheem Sterling dai yana cikin zaɓin da ya rage wa Arsenal da kuma matasan 'yan wasan gabanta yayin da take farautar kofin Premier.
Ta gaida Awal Janyau da labarin wasanni wanda zai sake dawa a cikin shirin hantsi da cikakken labarin wasanni. Idan kuka je shafinmu na intanet bbchausa.com mun wallafa sabbin labarai. Akwai kusan malaman ku tare da Profesa Yahuza Abdullahi Muhammad. To baki ɗaya kuma ƙarshen shirin kenan wanda Aisha Sharif Bafa ta haɗa shi, Lawal Nuhu ne ya sada ni da ku a gaida sauran abokanan aiki. Badriya Tijani Kalarawi ke sallama da ku daga nan sashen Hausa na BBC.